Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ga hatimi na Yusufa game da samun farin jini da ɗaukaka da kwarjini da samun kasuwa ga koda macen da ta rasa mijin aure, ko wacce take fama da rigingimu da mijinta, ko kuma mace da budurwar da ake so a mallaka, an yi an yi a mallaki ta taƙi mallakuwa. Wannan dai a taƙaice hatimi ne na Suratu Yusufa, kuma yana magana ne akan farin jini, musamman ina 'yan kasuwa wadda suke neman farin jini, ko malamai wadda suke neman Allah ya tara musu jama'a da kuma ba su farin jini da ɗaukaka a idon wa'annan mutanen. To insha Allah ga hatimin Suratu Yusufa. Haka wanda yake so yaron shi ya tashi da farin jini da hazaƙa da fahimtar karatu, ya zamana duk abin da aka faɗa masa sai ya haddace, ya kasance duk abin da ya ji ko yare ne insha Allah sai ya haddace wannan abun, kuma ya tashi da farin jini da kwarjini a idon mutane. Yaron nan namiji ne ko mace, haka kuma mace mai ciki ma insha Allah wannan rubutu ne na ciki wanda in Allah da idan ana yi wa mace aka bata, to insha Allah za ta tahi da farin jini, za ta tahi da kwarjini a idon mutane. Kuma in Allah da idan yaro ne zai zo abun soyuwa da a gurin mutane, kuma ko da mace ba ta iya haihuwa da kanta, insha Allah idan aka yi wannan sirri na Yusuf aka bata, insha Allah za ta haihu da kanta lafiya lafiya. Insha Allah za ta haihu kuma cikin kwanciyar hankali, kuma za ta zo da yaron da ya zama na abin soyuwa a idon mutane. To insha Allah yadda ake wannan hatimi na Suratu Yusufa, idan aka samu ruwan Zamzam ko ruwan sama ko ruwan rijiya, za a rubuta wannan hatimi kafa ɗaya. Za a rubuta falan mara aina wa aka bar na huwa qadana aydiyahunna wa qulna hashra lahi ma za bashara ina za illa malikun karim, gashi nan kafa bakwai. Za a rubuta wa alqaitu alayka muhabbatan minni kafa bakwai. Za a rubuta fa tabarakallahu ahsanul khaliqin kafa bakwai. Za a rubuta laqad hammad bi wa hamma biha kafa bakwai. To idan an rubuta wannan kafa bakwai, idan ba mai ciki ba ne, za a samu sassaƙen gamji, sassaƙen biya rana. Idan aka samu sassaƙen gamji da sassaƙen biya rana, sai a ɗan jiƙa su da ƙwan maƙera, sai a dinga tacewa ana sha. Ana rubuta hatimin ne kafa biyu, amma yadda ake rubuta hatimin gashi nan mun yi shi dalla dalla. Za a fara da number 1, sai a duba gidajen, sai a rubuta number, sai a duba number 2, sai a duba gidajen, sai a duba number 3, sai a haka dai har a cike hatimin ya zamana kowanne gida ya cika daidai. Haka ake yi insha Allah. To in Allah da idan aka wanke ana sha tsawon kwana 7. To in Allah da duk abin da ake nema na farin jini da kwarjini ana sha, za a zuba ruwan da yawa. Idan mutum yana son samun farin jini da abin da ya shafi samun kuɗi, to insha Allah sai ya jefa kuɗi a cikin rubutun, yana iba yana wanka kuma yana sha, yana iba yana wanka yana sha. To insha Allah za a samu farin jini da kwarjini da ɗaukaka a idon mutane. Idan kuma mace ce mai ciki, ana rubuta ta kafa bakwai bakwai kawai, za a wanke da ruwan sama ko ruwan rijiya, insha Allah sai a bata. To in Allah da za ta haihu lafiya, kuma za ta sami yaro mai farin jini da kwarjini da karɓuwa. Haka in ɗan kasuwa ne jarin shi ya taho karewa, ko jama'a an kore mishi jama'a, to ga sirri na Suratu Yusufa a gwada shi ko yanzu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Kuma muna ƙara tunatar da waɗanda suke cikin gidajenmu na group, gaskiya ba sa magana. Kuma wallahi komai muhimmancin mutum idan baya magana a gidan nan za mu cire shi, domin mun buɗe gidan nan ne don mu ba ma junanmu gudunmawa. Amma sai kaga wani, sai kaga an samu wata in ba cire shi aka yi ba ma ba za ka san ma yana group ɗin ba. Sai kuma an cire shi ne zai fito ya ce yana so da Allah a mai da shi, matsalar shi ne waya ta samu waya ta kaza. Ya kamata in ka samu matsalar waya ka sanar. Eh, to amma dai gaskiya irin shiru ɗin da ake yayi yawa gaskiya. Kuma muna ƙara godiya sosai da waɗanda suke ba da gudunmawarsu na sirrikan da suke sawa da addu'o'i da suke mana insha Allahu. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, mai dubin asararu.